Kamata gwamnati ta ɗauki mataki a matsayinta na gwamnatin soja. Bai yiwuwa a ce gwamnati ta sa dukiya ta ƙasa, ta ɗauko abu don 'yan ƙasa su samu sauƙi, a samu wasu marasa imani su riƙa tura bayin Allah talaka suna saye wannan abin don a kawo musu kuma su su samu riba. Tunda su kasuwancin su ne a gabansu, ya yi musu komi. Mu talakawa su gane cewa yin wannan abin cuta ma kansu suke. Muna cuta ma kanmu da kanmu. Misali, za a yi amfani da mu, abin da zai zame mu sauƙi, wani ya baka wata dala 100 ko jika guda, ka je ka shiga layi ka sayo abin da zai cuta maka ya cuta ma wani. Bayan wannan kuma muna cuta ma ƙasa da kanta, tunda tana iya yiwuwa ita gwamnati da za ta sayo a wannan abin ta yi sauƙi don saboda jama'a su samu sauƙi. To ya kamata mu kiyayi wannan a matsayinmu na talakawa. Sannan ita kuma gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki a matsayinta na gwamnati, saboda gwamnati dole fa sai tana yi tana cizawa.
Da ay di ŋwa saaku boro folloŋ se, bora bitigo kulu i m'a daabu, i ma bora di. Nga no suba, ba ni di a kuleero duma no ni ga hambura. Donc mo, nangu kulu kaŋ i ga neera, i go ga neerando te mo, ay ga ba mo gomnanti ma du sécurité boroyaŋ, boro hinka ihinza kaŋ go ga kay. Iri mo, iri laabiizey nda care, iri mo, da ni gonda daama, ni ma koy kay ga di. Da ni di cuku-cuku, haŋ kaŋ si hagu nda kulu kaŋ go ga te, ma si yadda, ma déclarer. Da ni si hin ga déclarer, ma filmer, ma samba interneto boŋ, saadin da sanno ga fatta. Yaadin ga, iri wane no iri haro, iri wane no iri laabo. Yaadin ga ay mana di haŋ kaŋ boro fooyaŋ ga ka ga boro hiila hiila ga ni ka a boŋ. Vraiment, da iri kay iri nda care di, a ga te, fi sabilillahi. Zama wo-ne dogonay.
Za mu ɗauka mu da kanmu, za mu ɗauka mataki, ba gwamnati ba. Tunda macuta ne. Tunda wanda duk ya kamata ba sai a ce gwamnati nawa, mu da kanmu muna iya dénoncer su. Duk wanda ya gani abin da bai kamata ba, ya kamata ya kai wurin da kara ya kamata kai shi. Tunda mutanen munafiki ne. Saboda shi ne ma jiya mun yi wani taro da C'est le Niger Compte wanda an kai da mutane, duk mu 'yan farar hula muka gamu da muka cewa da 'yan ƙasa muna ja musu hankali. Mun yi ma nazari mu sa wani brigade wanda za a sa mutane wanda ana raba abincin ma suna kama gwamnati tallafi, wanda za a sa kowa ya bukatar shi, duk wanda ya kamata ya same shi, ya same shi. Kuma za mu sa kuma wani lamba, duk wanda ya gani ana sayar da shinkafa kuma ya kire mu, mu je mu gani yadda za yi kuma a samu su mataki.
Damagaram a ƙarƙashin jagorancin wakiltaccen hukuma wato na birnin Damagaram, Alhaji wato Yusuf Mamman. A cikin jawabin da ya yi, magatakarda na wannan ƙungiyar horar hula mai sunan Niger Excellence, wato Ide Isaka Hamza, tare da magajin garin Damagaram ɗin, wato Yusuf Mamman, sun nuna cewar babu shakka wannan somin taɓi ne za su bi wuri-wuri insha Allahu nan gaba domin yin irin makamanciyar wato wannan addu'a dangance da irin namijin ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan ke yi, don fatan Allah ba su sa'a da rabo.
Sunana da sunan shugaban ƙasa, Général de Brigade Abdou Tchiani, muna muku godiya da wannan abu da kun kai na ceton kanku da kanku. Tunda wannan ƙasa tamu, muna son mu samu incin kanmu. Allah ya sabko muna cikin ɗiyan ƙasar wanda ke son ƙasa.
Daga bisani, chef de canton wato na Babban Tafki, Mamman wato Alasan Jarma, da alkali wato na Dinne, Alkali Laminu, da liman Malam Ali Halilu na Washkale, da kuma barima na unguwar Mai Shanu, dukkan su ɗaya bayan ɗaya sun ɗau magana, inda suka fatan cewa al'umma su ci gaba da lunka irin wannan kuzari a ko'ina cikin wato karkara, a ko'ina cikin masallatai, a ko'ina cikin manya-manyan birane, don Allah Madaukakin Sarki ya ƙara tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu, kuma ya dawo ma magabatan ƙasar nan tamu cikin kokowar da suke don samun ci gabanmu cikin kuma cikakken 'yanci.
Daga Damagaram sai mu gangara zuwa jihar Tawa, inda aka samu kammala wato wasan ƙwallon ƙafan nan na karo na ƙarshe na cin kofin ƙasa da ya gudana a birnin Tawa tsakanin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na wato Jami'ar Abdou Moumouni ta nan babban birnin Yamai da kuma na Wambai FC na jihar Tawa. Abdulrahman Isaka da ya halarci wannan wasan.
A cikin mintuna guda 35 da soma wasan, mai lamba 9 na Wambai FC ya zura ƙwallo guda. Ita kuma Jami'a Abdou Moumouni Dioffo ta Yamai ta kaɗa ƙwallo guda a cikin mintuna guda 65 da soma wasan. Bayan an yi kunnen doki 1-1, sai an kai bugun daga kai sai mai tsaron raga, cewa da tir au but. Wasan dai ta ƙare, Wambai FC ta Maraɗi masu tufahi buloli na da 6, a yayin da Jami'a Abdou Moumouni Dioffo ta Yamai masu horhoron kaya na da 5. A lokacin da ya ziyarci 'yan wasan, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, lalle ya ji daɗi ƙwarai da buga yabo da jinjina ma 'yan wasan da kuma kan gaisuwan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, cewa da Général de Brigade Abdourahamane Tiani. Bayan nan sai mun ka saurari jawabin shugaban kwamitin da ya tsara wannan ƙwallon ƙafa, bugu da ƙari mamba a cikin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, cewa da FENIFOOT, Umar Hima Sule, ga abin da yake cewa.
Wambai da Université sun buga ball mai kyau. Muna kuma godiya, mutanen Tawa sun zo da yawa a terrain namu. Donc ina da magana guda, in Allah ya yarda, insha Allah, nan zuwa sati 2 muna koma nan, akwai babban ball ligue régionale. Tawa ne ana buga shi. Du 16 au 26, insha Allah.
Daga nashi wajen, mai horar da 'yan wasan Wambai ta Maraɗi, Rabe Usman, ya nuna farin cikin shi akan nasarar da sun ka samu kamar haka.
Farin ciki, muna ma Allah godiya, ya sa gashi mun kawo ƙarshen saison, kuma Allah ya sa mun zama champion kin Nijar gaba ɗaya. Don ka muna ma Allah godiya, kuma muna ma dirigeants kinmu da suka kama mu da kuma joueurs, kuma sun yi ƙoƙari tun da muka fara wata 8 kenan, muka fara sahe da marice muna yi, kuma Allah ya kama mana.
Shi ma mai horar da 'yan wasan Jami'a Abdou Moumouni Dioffo ta Yamai, Shehu Sule, ya yi nashi tsokaci akan rashin nasarar da sun ka yi kamar haka.
Muna musu barka, kuma mu gaskiya ban mu da wani baƙin ciki ko wani abu, saboda abin da muke iya yi mun yi. Yanzu da muka zo wannan ajin, za mu ci gaba da yin tunani, mu ga irin ƙwaƙƙwaran matakan da za mu iya ɗauka domin mu shirya team ɗin tamu.
Bayan wasan dai an ba da lambobin yabo da dama ga 'yan wasan ƙwallon ƙafa wanda sun ka taka rawa a zo a gani, inda an ka mika wannan kofin ga Wambai FC ta Maraɗi. Ita dai wannan babbar kwamɓala ta ƙwallon ƙafa ta cin kofin ƙasa na shekara 2023, 2024 an yi ta cikin fara'a, an ƙare lahiya, sai kuma wani gamin in Allah ya yarda.
Iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, inda za ku tarbi Abdulrahman Sidi Shu'aibu ɗauke da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nike fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Ma'assalam.